Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 51 na marubuciya Rahama Kabir. Washegari da safe gidanmu ya fara cika, ‘yan uwa duk sun zo. Na yi wanka cikin shadda duk da ban yi wani kwalliya ba, amma na yi kyau. Haka muka zauna a ɗakina ni da Sakina da Amina, yayata da kuma Fa'iza ƙanwata. Sai sauran yaran ‘yan uwa duk muna tare, ba jimawa sai ga Rashida ta zo. A hankali duk mutanen da na gayyata suka ƙaraso, nan ɗaki ya katsame aka hau hira, aka kuma zancen kishiya, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Malama Zainab ce ta katse hirar tana cewa, ina son ku bani aron lokacin ku, mata da yawa sun ɗauki kishiya abar gaba saboda son zuciya da zafin kishi da matan yanzu suka ɗauka. Tabbas an san kishi abu ne mai wuyar sarrafawa, amma in mace ta dangana shi ga Allah za ta samu sassauci. Sannan ta yarda ma kanta ƙaddara ce kuma ibada ce haɗa zama. Sannan kuma ‘yar uwa ce wacce za ta fara baki taimakon gaggawa lokacin da kike neman taimako kafin ‘yan uwanki ko dangin miji su zo miki da ita. Da ita kuke tare, ita ce za ta fara kawo miki ɗauki walau abin farin ciki ko akasinsa. Amma malama yanzu fa ba macen da take wannan tunanin, kowacce burinta ta zama ita ce tauraruwa kuma ita ce wacce za ta sarrafa miji sai maganar ta yake ji. Burinta ta ga abokiyar zamanta a wulaƙance ba ta da daraja a idon miji. Cewar Sakina da ta katse ta, malama ta yi murmushi tana cewa, to ai in an jahilci kishin ne shi ya sa lamuran suka lalace suka taɓarɓare, kowacce take fafutukar neman maganin mallaka da asire-asire. Wanda hakan daga baya zai zo ya zame wa mace damuwa da dana sani, don duk wanda ya bar Allah to wallahi shi ma sai ya bar shi. Shawarar da zan ba mu gaba ɗaya, mu riƙe gaskiya, mu zauna da kowa zuciya ɗaya. Ki fi kishiyarki yawan ibada da addu'a, ki fi ta yawan sadaka domin sadaka tana maganin masifa. Idan kina da kishiya to ya zama in kina da ₦10 to ki raba ta ki bayar da rabi sadaka. Ki fi ta iya girki, ki fi ta haƙuri da juriya, ki fi ta iya kula da buƙatun miji, ki fi ta kwalliya, ki fi ta riƙe ƙamshi, ki fi ta tsafta, ki fi ta iya kalamai wato magana cikin sarrafa harshe ga miji, ki fi ta son mahaifiyarsa da ‘yan uwansa, ki fi ta yawan kyauta ga mahaifiyarsa da ‘yan uwansa da maƙota, ki fi ta fara'a, ki fi ta iya shiga daga na zamani har na gargajiya da na Turawa. Ki fi ta kisa wato ɓoye kishinki a fili a gabanta ki nuna ba ki damu da rayuwarta ba, kina son ci gabanta. Ki kuma so ‘ya'yanta, ki fi ta riƙe sirrin mijinku, ki fi ta kamewa da yawan fita unguwa, ki fi ta son farin cikin mijinku da kuma nuna damuwarki a kan damuwar da yake ciki. Ke ki zama mai tsafta kaffa-kaffa da yin laifi wa mijinku wanda zai saka kishiya ta gane kun samu saɓani. Idan kika riƙe waɗannan abubuwa kin gama mallake mijinki. Kuma duk abin da kika ga ya same ki na damuwa ko wani al'amari da ya nuna sammu ne, ki fara kawo Allah a ranki, ki ƙaddara shi ne ya miki wannan jarabawa, ki kuma nemi taimako daga gunsa da maganin kariya. Kar ki yarda ki saka a zuciyarki kishiyarki ce ta yi ta yi a kanki, imaninki kar ya yi rawa, ki bar komai a kan ƙaddararki daga Allah ne kawai ita ce sanadi domin ya gwada imaninki. Da ta kawo aya maganar ta sai ta koma tana duban fuskokinmu. Sosai maganar ta yi tasiri a jikinmu, musamman ma ni da zan je na tunkari kishiya. Duk da na zauna da Saratu ita ma na gane halinta domin ta iya kisa, sai na ji malama ta ci gaba da cewa, ki fi ta iya neman kuɗi wato sana'a neman halal ɗinki, kar ki zama mai yawan bani-bani, kar ki zama mai saka wa miji ido a kan dukiyarsa, ki zama mai ba shi shawara masu kyau a kan nemansa. Sannan Kar ki zama mai kissar da za ki musguna wa kishiyarki ko ki yi amfani da son da yake yi miki ki sa ya wulaƙanta ta. Ki sani duk abin da kika yi mata, to in dai sharri ne zai dawo miki, haka kuma in alkhairi ne shi ma zai dawo miki. Sannan ki kasance mai yawan yi masa addu'a na zaman lafiyar ku da kuma kariya daga maƙiya, sannan da ci gaban shi. Kar ki gushe wajen nuna masa soyayyarki komin yawan yaranki, komin tsufan da kika yi. Namiji yana girma yana ƙara komawa kamar yaro. Yana son a ji da shi, a nuna masa kulawa da tarairaya. Hakan yana matuƙar ƙara wa mace matsayi a zuciyarsa. Waɗannan su ne mabuɗin mallaka. Batula, zan baki addu'o'in da za ki riƙe na mallaka ne sadida. Sai ta ja fasali tana murmushi, ni ma murmushin ne ina cewa, malama, muna godiya sosai domin wannan jawabin naki da ni kika yi. Da ni kika yi, na yi matuƙar jin daɗi a kan shawarar nan. Allah ya saka da alkhairi. Duk mutanen ɗakin suka amsa da amin, suka shiga cewa su ma suna so a ba su na mallaka don su riƙe. Malama ta yi dariya. Kana ta soma koro su tana yi tana sharhi har ta gama. Godiya duk muka yi mata, sai kuma aka ci gaba da tattaunawa maganar cike da nishaɗi. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura aurena da Namir a ƙofar gidanmu, wanda mutane da dama sun shaida. A lokacin na saka leshi, an yi mini kwalliyar zamani ba ƙaramin kyau ne ba. Sai buga min hotuna ake masu manyan waya, ga mai hoto shi ma da ya shigo don Namir ya turo shi. Nan fa aka dinga buga hotuna ni da 'yan uwa da abokan arziki. Wato shagalin bikin yau ya fi bikina na farko daɗi. Kowa gwanin farin ciki da sha'awa, an ci an sha, don kuɗi na bayar aka siyo lemon roba da kuma fiye wata. Sannan su Namir sun zo da nasu abincin a take away, shinkafa, party rice da kuma naman kaza tare da drink da ruwan gora a kowane leda. Haka aka yi aka gama, mutane suka fara watsewa, mu dai cikin gida mata jingim har da waɗanda ma ba a gayyata ba. Bayan la'asar kaka ta saka na ƙara yin wani wanka, na yi alwala, na yi sallar la'asar, na kuma shiryawa cikin atamfa. Sai dai ba a sake yi min kwalliya ba, foda kawai na shafa da kwalli sai man baki. Na yi kyau sosai don kowace amarya ranar bikinta wani kyau take na daban, ni ma kaina na hango kyan da na ƙara. Na zauna kan katifata muna hira da su Sakina wajen ƙarfe 5 saura aka ce an zo ɗauka ta har da abincin biko kamar yadda aka saba al'ada, kuma komai an yi mini shi tamkar budurwa. Tuwon shinkafa da miyar agushi ya ji nama da kifi da ganda, sannan da shinkafa jollof, sai kuma kular soyayyen naman kaza daban. Mata biyu ne suka zo, matar Yaya Idris da ƙanwar Hajiya Inna Habiba, maman Amira, su ne suka zo. Dan Namir ya faɗa mani cewar da su za a zo ɗauka ta. Bayan sun gama gaishe-gaishe ba ɓata lokaci aka ba su ni tare da 'yan rakiya. Motoci ne iya ganinka aka zo da su don kusan mutanen da suka fito sai da ta kwashe su. Ya duk kaɗai aka bari a gida da yara da sauran baƙi, ta adana abincin da suka kawo akan shi za su ci abincin dare don da yawa sosai. Kaka tana motar mu don ita da Inna Habiba ne a tare da ni a mazaunin baya. Sai Yaya Idris shi yake tuƙi, sannan matarsa a gefensa, shi ma sunansa da na ji suna faɗa ya sa na gane shi ne yayan Namir. Haka aka wuce da ni gidan iyayen mijina cike da tsantsar farin ciki da baya misaltuwa a zuciyata. Ana kai amare suna kuka, ni dai murmushi nake ta zubawa a cikin mayafina. Dama auren fari shi zan wa kuka, amma na biyun nan abu ne da dama na taɓa yin sa, don haka farin ciki da godiyar Allah kawai zan yi. Muna isa muka tadda babban Tarba don ɗakin Hajiya aka wuce da ni, kuma ta hana ko aka hana kowa ya bi ni, ta ce na kwanta na huta don ta san na sha hayaniya. Sauran mutane a falo aka yi musu masauki sosai, suka ba wa idanunsu abinci saboda tagomashin arziki da Batula ta samu kanta. Kakar da kukan murnar ta don ta kasa shanye farin cikinta, tana hawaye tana sharewa don kar mutane su gani. Su Hansa'u kuwa sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah. Duk mutanen nan kowanne da ƙauyancin da yake zubawa. Haka aka tarbe su da abinci kala-kala, suka ci suka ƙoshi, ba su suka bar gidan ba sai bayan sallar magariba. Kafin su tafi Hajiya ta kira Batul ta fito, suka yi sallama suka wuce, kuma kowanne har gida aka mayar da shi. ‘Yan uwa, bari mu koma ɓangaren Safina. Suna can suna shagalin sunan ƙawarta don ƙwarya-ƙwaryen fati suka haɗa a cikin gidan saboda suna da babban tsakar gida. Ga DJ yana ta sakin sauti suna casu. Abinci kuwa sai mutum ya ture. Suna tsaka da bikin wajen ƙarfe 5 na yamma Mummy ta kira ta. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗauka ta shiga cikin gida zuwa ɗakin Kubura tana cewa, "Mom, ba ki zo mana suna ba, gashi muna ta shagalinmu." Dala shashasha, kina naki bikin, gidan su Namir su ma suna shagalin. Yanzu babanku ya shigo ya faɗa mini, wai ashe biki ake a gidan ba su faɗa mana ba. Wa ke biki a gidan da ban sani ba, anya kuwa gidan ne? Ta tambaya. Hmm, gidan ne mana, tunda sun san munafurcin da suka ƙulla shi yasa ba su faɗa ba. To Namir ɗinki ne ya aure, dadinki ya ce wani abokin Abba ya faɗa mishi ya kira shi yana tambaya me yasa bai gan shi ba. Ƙarya ne Mom, Namir ba zai taɓa yin aure ba, ƙarya ne. Safina ta faɗa a firgice tana cire ɗankwalin kanta. Ni zan miki ƙarya Safina? To ki duba social media ko ki kira Namir ɗin ki tambaye shi. Sai Mom ta kashe wayar. Safina da jikinta ke rawa ta kunna datar ta ta WhatsApp ko za ta ga wani ya saka a status, ta shiga duba sunayen 'yan gidan su Namir. Ai kuwa tana zuwa kan lambar Kausar daga ta yi status, tana buɗewa ta ga hoton Namir da Batul suna tsaye an ɗauke su hoto, bayan haka an ɗaura aure. Shi Kausar ta saka, sannan ta rubuta kalmomi uku. HML Yaya Namir, wato barka da aure Yaya Namir. Allah ya sa wa aurenku albarka ya kawo zuri'a na gari, shine abin da ta rubuta. Wani irin ƙara Safina ta saki ta yadda wayar a ƙasa ta tarwatse ta faɗi ƙasa a sume. Ihun Safina ya jawo hankalin mutanen da suke cikin falo, da sauri suka shigo suka ganta ya sha a ƙasa ga wayar ta tarwatse. Ɗaya daga ciki ta fita da sauri ta kira Kubura, sai ga sun shigo tare da Jamila. Ba ƙaramin shiga tashin hankali suka yi ba domin kowanne ya yi zaton ko mutuwa aka sanar da ita a waya. Ya jawo ta shiga wannan hali. Wata ce ta ɗauko gorar ruwa a falo ta kawo aka shiga yafa mata a fuska. Sai da ta sauke doguwar ajiyar zuciya a hankali har numfashinta ya dawo daidai. Sai ta buɗe ido tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Safina ta shiga addu'a a ranta Allah ya sa abin da ta gani mafarki ne. Tashi ta yi a barci cikin damuwa Kubura ta tsuguna tana kama hannun Safina. Babe, lafiya? Me ya faru kika faɗi kika suma? Safina ta rantsa ido ta buɗe tunawa da abin da ta gani ba mafarki ba ne. Hawaye ne shiga zarya a kuncinta, ta tashi ta zauna da ƙyar ta miƙe tare da kwashe wayarta da ta tarwatse, ba ta iya ce musu komai ba ta isa inda jakar take. Ta zuba wayar ta juya ta nufi ƙofar fita suna binta da kallo. Jamila ce ta tare mata hanya. Mene ne kike yi haka duk kin ɗaga mana hankali, kin ƙi ki faɗa mana damuwarki? Safina ta kalle ta hawaye bai bar zuba daga idonta ba, gashi kamar an manne mata baki da gam, ta kasa magana.
Kubura ce ta kalli mutanen ɗakin ta roƙe su da su ba su waje. Ba musu suka fice suka bar su su uku. Jamila ta kama hannun Safina zuwa gado ta zaunar da ita suka tsaya gabanta suna magiyar ta faɗa musu me aka faɗa mata a waya da ya jawo mata suma. Da ƙyar suka samu ta magana tana cewa Namir ne aka ɗaura aure yau. Mene? Jamila da Kubura suka faɗa wajen haɗa baki har suna dafa ƙirji. Anya kin ji da kyau kuwa ko dai wasa ake miki? Ta ya aure ba sanarwa ba shirin komai? Cewar Jamila. Safina ta ɗago tana murmushin takaici. Haka ya niyya domin ya kashe ni lokaci na bai yi ba, amma wallahi sai na ɗauki fansar cin amanar da ya min, sai ya gwammaci mutuwa da rayuwa. Ina bayan ki mace bata isa ta zo miki gida ba a matsayin kishiya, har ke sai kin so haka, don haka maza tashi ki tafi gidan malam, sha yanzu magani yanzu. Cewar Kubura a fusace. Safina ta miƙe tsaye don maganar Kubura ya zaburar da ita, don haka ta ce musu bari ta je ta dawo. Jamila ta bi bayanta akan za ta yi mata rakiya suka bar Kubura tsaye tana tsaki. Duk baƙin ciki ya maye farin cikin da take ciki kamar ita aka yi wa kishiyar. Jamila ita ce ta tuƙa su har zuwa gidan malam. Ban samu malam da baƙo ba don hakan ya sa aka yi masu iso har falo da yake ganawa da baƙi. Bayan sun zauna malam ya dube ta yana tambayar me ke tafe da ita. Mijina ne ya aure ba tare da sani na ba. Ina so a lalata auren yadda zai saki matar cikin salama ba tare da an zargi komai ba. Sannan a ƙara mini maganin mallaka masu zafi wanda zai daina jin maganar kowa sai nawa. Aiki kamar an yi an gama, za mu tura aljanu su je su yi mana ajiya a ɗakin amaryar da zan sa a sake ta. Sannan kuma zan ba ki mallaka mai zafi fiye da lissafinki, kuɗinki 156,000, sai kuma kuɗin akuya da za a siya daban domin mu yi aiki da ita a binne ta da ranta. Duk yana cikin wannan aikin da zan yi miki. Zan tura maka 300,000 a yi komai da komai. Ina so aikin ya fara cikin sauri. Kar ki damu za a yi miki komai kamar yadda kike buƙata ko fiye ma da haka. Cewar malam yana ‘yar dariya domin ya yi matuƙar farin ciki da haɗuwarsa da Safina saboda tana sake masa kuɗi sosai, shi ya sa shi ma baya ƙyashin yi mata aiki mai kyau. Haka ta tura masa kuɗin nan take zuwa akawun ɗin shi kafin suka fito suka shiga mota sai da suka ɗau hanya Jamila take cewa ai na ga gurin zuwa nima don wallahi dole na kawo sunan Kabir gurin nan don a mallake mani shi tun kafin tafiya ta yi nisa, don na kula mazan yanzu dole sai da mallaka. Ba zai yiwu na sha fama da shi muka yi aure wata ta zo daga sama ta aure shi ba, wallahi no kishiya a gidana. Ni ma saken da dai kenan Jamila shi ya sa har abubuwa suka taɓarɓare mana haka. Ba irin yadda Kubura ba ta yi da ni ba akan na mallake Namir na ƙi, a cewar yana mugun sona ba macen da za ta ruɗe shi. Sannan ni ban yarda da magungunan mallaka ba sai da na shiga harkar kafin na tabbatar da maganinsu yana aiki. Don haka mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka, ki dage wajen ganin kin mallake mijinki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisa.